Assalamu alaikum. A yau ne Barcelona ta karɓi baƙuncin ɗan wasan tsakiya ta AC Milan, wato Franck Kessie, inda ta karɓi baƙuncinsa tare da President ɗin Barcelona, wato Joan Laporta. Gidan jaridan AS sun yi hira da Joan Laporta, inda suke tambayansa menene matsayin ɗan wasa Frenkie de Jong. Joan Laporta dai ya bayyana musu cewa Frenkie de Jong har yanzu ɗan wasan Barcelona ne, sannan kuma ɗan wasa ne wanda kowane tim ba zai so ya rasa shi ba, sai dai suna da matsalar financial issues. Idan har ɗan wasan zai iya rage salarinsa, to Barcelona tana maraba da ta ajiye shi a ƙungiyar ta Barcelona. Ba mu sani ba shin Frenkie de Jong zai rage salarinsa ko kuma a'a, ya gwammaci ya tashi ya koma ƙungiyar ta Manchester, duba da dai ɗan wasan shi kansa yana so ya zauna a ƙungiyar ta Barcelona, baya son tashi. Kuma Laporta ya bayyana cewa lallai fa ba sa son rabuwa da ɗan wasan, kawai matsalar su ɗaya, kuɗi da yake ja da yawa a ƙungiyar.